Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'umman musulman duniya. Kamar yadda za mu gani, a yau Asabar, 3 ga watan 12, shekara ta 2022, kamar yadda muka yi alkawari, za mu kawo shiri na ƙwarya-ƙwarya na musamman mai taken "Ruwa baya tsami banza. Dalilan da ya sa har yanzu aka ƙi sa ranar hukunci a shari'ar Malam Abdul Muhammad Nasiru Kabara da gwamnatin jihar Kano da malaman Maja da alƙali Ibrahim Sarki Yola." To, wannan shine taken shirin namu na ƙwarya-ƙwarya na wannan rana ta Asabar, 3 ga watan 12, shekara ta 2022. To, kamar yadda za mu gani, a gurguje za mu ɗaure shirin namu, za mu yi shimfiɗa, kasancewar shirin zai ɗan yi yaji. To, ya zama wajibi mu ɗaure shi da wasu abubuwa kamar haka. Na farko, kamar yadda aka sani, tunda muka fara wannan program namu yau kimanin kwana 490 daidai, muna gabatar da shi ne a ƙarƙashin dama da izini da kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 ya ba wa dukkan ɗan ƙasa dama, ƙarƙashin sashe na 39, ƙaramin sashe na 1, inda muke gabatar da program ɗinmu, wanda wannan da za mu yi na yau, "Ruwa baya tsami banza", a jere-jeren program da muke shine na 29, inda muke wayar da kan al'umma, muke faɗakar da al'umma, muke gaya wa al'umma gaskiyar abin da ya faru da abin da yake faruwa da abin da zai iya faruwa akan wannan dambarwa da ake yi, wacce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, tsakanin Malam Abdul Muhammad Nasir Kabara da gwamnatin jihar Kano da kuma malaman Maja. To, kamar yadda aka sani, wannan program muna yin su ƙarƙashin wannan sashe na 39, ƙaramin sashe na 1, inda yake cewa every citizen is entitled to freedom of expression, including the freedom to receive and impart information or ideas without interference. Kowane ɗan ƙasa yana da iko ƙarƙashin wannan sashe na 39, ƙaramin sashe na 1 na kundin tsarin mulkin Najeriya, ya bayyana wani ra'ayi ko wani bayani, ko ya karɓa ko ya bayyana ba tare da an tsangwame shi ba. To, program ɗinmu muna yin sa ne bisa iko da dama da wannan sashe na 39, ƙaramin sashe na 1 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, kamar yadda aka mai gyara. Sannan abu na biyu, idan muka duba sashe na 391, ƙaramin sashe na biyu, ɗaya cikin baka na Penal Code Law of Kano State 1983, wannan sashen shi ma ga abin da yake cewa, ya ce, "It is not defamation to impute anything which is true concerning any person." To, wannan sashen abin da yake nuna, duk abin da gaskiya ne aka faɗe shi akan kowane mutum, to ba za a ce an yi wa wannan mutum ƙazafi ba, ba za a ce an ci mutuncin wannan mutum ba, ba za a ce an ci zarafin wannan mutum ba, in dai abin da ka san ka faɗa gaskiya ne. To, ƙarƙashin wannan sashe na 391, ƙaramin sashe na biyu, ɗaya cikin baka na Penal Code Law of Kano State 1983. Saboda haka, daɗin daɗawa, sashe na 188, ƙaramin sashe na biyu a cikin baka na Kano State Shari'a Penal Code Law 2000, shi ma ga abin da yake cewa, ya ce, "It shall not be defamation To impute anything which is true concerning any person. Duk abin da mutum zai faɗa, ko a rubuce ko a baka, in dai na gaskiya ne ya faɗe shi akan mutum, to ba za a ce ya zagi wannan mutumin ba, ba za a ce ya ci zarafin wannan mutumin ba, ba za a ce wannan mutumin ƙazafi ba. Kawai mutum ya tabbata duk abin da zai faɗa is true. Anything you say concerning any person, if it is true, it will not be considered as a defamation. Wannan shine abin da wannan sashe guda biyun suke faɗa. Wannan Penal Code, sashe na 391, ƙaramin sashe na biyu, ɓangaren shari'ar Bature. Wannan sashe na 188, ƙaramin sashe na biyu a cikin baka na kundin laifuffuka na shari'ar Musulunci wanda yake Kano na shekara ta 2000. Saboda haka, misali kamar yanzu kana tafiya, mutum ya fizge ma jaka ya zura da gudu. To kun ga a nan sanda ya zura da gudun nan, sai ka kama cewa "Akaramakallahu, akaramakallahu, a tare, akaramakallahu," ko kuma "Malam, malam, malam, a tare." Kaga ba wanda zai saurare ka, dole sai dai ka ce "Ɓarawo, ɓarawo, jama'a, ɓarawo, ɓarawo." To idan aka kama shi, ba zai ce ka mai ƙazafi ba, ka kirawo shi da ɓarawo, tunda dama ɓarawon ne. To saboda haka dole mu wannan shimfiɗa saboda abubuwan da za su zo a nan gaba a cikin shirin mu. Mu ba ma mu sai da zakara. Duk abin da za mu faɗa sai mun bincika shi, mun tabbatar da gaskiya ne, ko mu faɗi ra'ayinmu a kai, ko mu faɗi fahimtarmu a kai, kamar yadda sashe na 39 ƙaramin sashe na ɗaya ya ba mu dama. Saboda haka, again dai, abin da za mu sake rufewa da shi a shimfiɗa kafin mu shiga gundarin shirin shine kamar yadda aka ce, "Accordingly, a person is free to make fair comments and constructive criticism on court decisions or affairs, provided same is not actuated by malice or improper motive." Haka ba wai abu in yana gaban kotu is as a general rule ba a magana a kansa ko a yi sharhi. To amma akwai exception. Idan za ka yi based on fair comments ko za ka ba da constructive criticism a kan wani hukunci da kotu ta ko wani abu da yake gaban kotu, wannan doka ba ta hana mutum ya magana a kansa ba. To wannan kenan. Saboda haka a gurguje, kamar yadda za mu gani, a yau 3 ga watan 12 shekara ta 2022 ya kama kwana 500 cif tun daga lokacin da aka kama Malam Abdul, aka kai shi gidan kurkuku, aka tsare shi bisa umarni da gwamnan Kano ya bayar, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda aka kama shi ranar 16 ga watan 7 shekara ta 2021, wanda in aka lissafa daga 16 ga watan 7 shekara ta 2021 zuwa yau 3 ga watan 12 shekara ta 2022, ya kama kwana 500 cir da kama Malam Abdul da tsare shi zulman, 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 bigair haƙƙin shar'ihi. Me yasa na faɗi wannan? Kamar yadda duniya ta ji, a ranar 16 ga watan 7 da aka kama Malam Abdul, kotun Ibrahim Sarki Yola ta ba wa 'yan sanda umarni na Bompai da su ci gaba da tsare shi Malam Abdul. Kwatsam sai aka ji shi mai girma gwamna ya gaya wa duniya a Africa House nan gidan gwamnati cewa sun ba da umarni da a kai Malam Abdul gidan kurkuku a tsare shi, wanda inda a inda aka san mutuncin demokaradiyya ne, da Ganduje ba shine gwamnan Kano ba, saboda wannan abin da ya yi babbar kaba'ira ce ga kundin tsarin mulkin Najeriya. Ya ci karo da sashe na shida na constitution na Najeriya. Wannan umarni da Gwamna Ganduje ya bayar na cewa a kai Malam Abdul gidan kurkuku laifi ne babba wanda za a cire gwamna daga kan mukaminsa. To amma tunda a Najeriya muke, kaga abun an ba ma a maganarsa. To wannan abu na farko kenan.
Abu na biyu, a yau 12 ga watan a 3 ga watan 12 shekara ta 2022, ya kama kwana 107 cif daga lokacin da wanda ake tuhuma a wannan shari'a, Malam Abdul Jabbar, ya rufe kes ɗinsa, wanda aka rufe ranar 24 ga watan 8 shekara ta 2022. Haka zalika, yau 3 ga watan 12 shekara ta 2022 ya kama kwana 65 daidai baya ga bayyanar da kuma gabatar da bayanan ƙarshe da aka yi ga kotu, wanda ɓangarorin shari'a suka yi a ranar, wato a ranar 29 ga watan 9 shekara ta 2022, wanda yau 3 ga watan 12 shekara ta 2022 ya kama kwana 65 kenan. To, abin da za mu yi la'akari da shi yanzu, yanzu ya rage saura kwana 25 kacal da wa'adi da tsarin mulki ya ɗiba na cewa daga randa aka gabatar da bayanan ƙarshe wanda maƙaraya suka yi, daga wannan ranar kotu ta yi duk yadda za ta yi kada a haura kwana 90 a sanar da ranar da za a yi hukunci, a yi kuma hukunci. To, abin da za mu yi la'akari da shi a nan a shari'ar Malam Abdul Jabbar da gwamnatin jihar Kano, a ranar 29 ga watan 9 shekara ta 2022 aka abin da ake cewa adoption na final written address, aka gabatar da bayanan ƙarshe. To, daga wannan rana ta 29 ga watan 9, Constitution sashe na 294 ƙaramin sashe na 1 ya ce a judgment must be delivered within 90 days of the last final address. Daga wannan rana kada a haura kwana 90 ba a samu an yi hukunci ba. To, a wannan shari'a ta Malam Abdul Jabbar yanzu an yi kwana 65 cif yau 3 ga watan 12 shekara ta 2022, ya rage saura kwana 25 cif wannan wa'adi ya ƙare, wanda wa'adin zai ƙare ranar 28 ga watan 12 da muke ciki na shekara ta 2022. To, wannan kenan. To, saboda haka, kamar yadda za mu gani, me yasa har yanzu ba a ayyana ranar yanke hukunci ba? Wannan tambaya ce. Me yasa har yanzu ba a ayyana ranar yanke hukunci na wannan shari'a ta Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasiru Kabara, wanda aka rufe bayanan ƙarshe ran 29 ga watan 9 shekara ta 2022, wanda yau kwana 65 kenan, wanda ya rage saura kwana 25 wannan wa'adi da tsarin mulki ya bayyana kada a haura kwana 90 ya cika, wanda zai cika ranar 28 ga watan 12 nan da muke ciki na shekara ta 2022? To, tambayar a nan, me yasa har yanzu ba a gane tambayar ba me yasa har yanzu ba a yi hukunci ba, a'a, me yasa har yanzu ba a ayyana ranar yanke hukuncin ba? In ba a yi hukunci ba, wannan mun ji har yanzu ana cikin wa'adin da tsarin mulki ya ɗiba, saura kwana 25. To, amma tambayar, me yasa kwana 65 yanzu ba a ayyana ranar da za a yanke hukunci ba? Wannan shine tambaya. To, a nan dole ɗayan abu uku ya faru. Ɗayan abu uku yanzu da za mu lissafa dole ya zama na shine amsar wannan tambaya da muka yi. Shine zai zama amsar tambayar me yasa har yanzu ba a ayyana ranar yanke hukunci a wannan shari'a ba. Abu na farko, ko dai har yanzu alƙali Ibrahim Sarki Yola yana kan rubuta hukunci, har yanzu bai gama ba, wanda wannan abu ne mai kamar wuya.
La'akari da cewa alƙalai a irin wannan shari'a, alƙalai suna iya fara rubuta hukunci daga lokacin da wanda ake tuhuma ya rufe case ɗinsa, wanda wannan shine normally abin da yake faruwa. Daga ran da wanda ake tuhuma ya rufe case, ya gama ba da shaida ko ya ce ba shi da shaida, to daga wannan ranar alƙali zai iya fara rubuta hukuncin wannan shari'a don an gama komai. Shi bayani na final written address, wannan ba wani abu sabo ake kawowa ba, ba wani abu wanda ba a faɗe shi a kotu ko wanda baya cikin littafin alƙali ko wanda baya cikin fayil, ba sabo ake kawowa ba. Wannan shi yasa da zarar wanda ake tuhuma ya rufe wato case ɗinsa, alƙalai yadda aka saba daga wannan lokacin zai iya fara rubuta hukunci, a faɗi lokacin da za a ba wanda shi ake tuhuma da zai sati 2 ko sati 3 da zai kawo jawabin ƙarshe. Su ma ɗaya ɓangaren a ba su sati 2 ko sati 3 su kawo nasu, a sake ba wanda ake tuhuma ya kawo ya reply on the point of law. Duk a wannan lokacin alƙali zai ci gaba da rubuta hukunci, ba sai ya jira wai an kawo final written address an yi adopting sannan ya fara rubuta hukunci ba, tunda shi final written address ba shaida ba ne, is not an evidence, ba zai ƙara ba, ba zai rage akan hukuncin da alƙali zai ba, saboda duk abin da ya faru a shari'a yana wajen alƙali, yana cikin littafin kotu ko yana cikin fayil. Ba yadda za a yi a written address ka kawo wani abu wanda already ba a faɗe shi ba, saboda written address ba shaida ba ne, ba zai rage ba zai kuma ƙara abin da alƙali zai yi a hukunci ba. Shi yasa alƙalai da zarar wanda ake tuhuma ya rufe case ɗinsa suke fara rubuta hukunci. Wasu a lokacin ma su faɗi ranar da za su yi hukunci, ba ma sai an zo an yi adoption su ce ga ranar da za su yi hukunci ba. To wannan shine kusan abin da aka saba gani a kotuna. To amma shari'ar Malam Abdul, idan muka duba, kamar yadda muka faɗa, ya rufe, ma'ana ya rufe case ɗinsa ranar 24 ga watan 8 shekara ta 2022. To a ƙa'ida ko shari'ar Bature ko ta Musulunci, tunda duka tsari ɗaya ake bi, kawai bambancin a suna ne. Wato daga 24 ga watan 8 ɗin nan da Malam Abdul ya rufe case ɗinsa ya ce ba shi da shaida, ya gama. To a ƙa'ida daga wannan ranar Alƙali Ibrahim Sarki Yola zai fara rubuta hukunci. Wanda idan muka duba daga 24 ga watan 8 shekara ta 2022 da Malam Abdul ya rufe case ɗinsa zuwa yau 3 ga watan 12 shekara ta 2022, idan ka lissafa muna da kwana 107. Ko shari'a ƙwaya 50 ce, ya ci a ce an rubuta hukunci a cikin kwana 107. Yau kwana 107, wanda a hakan kwana 107 ɗin nan, ko wace irin shari'a ce, ya ci a ce an rubuta hukunci, an faɗi ranar ayyana hukunci, an ma ayyana hukunci, an kai an yi appeal, ana sauraron appeal ma yanzu ga wanda bai gamsu ba. Kwana 107 ɗin nan a shi ya kamata a ce har yanzu gashi ba a ayyana ranar da za a faɗi hukunci ba, balle a yi hukuncin, balle kuma a san me ya kamata a yi. To wannan shi ne abu na farko wanda zai iya zama mana amsa ga tambayar da muka yi na cewa me yasa har yanzu ba a ayyana ranar yanke hukunci ba. Shine muka ce ko dai dalili na farko wanda zai iya zama amsa, ko dai Alƙali Ibrahim Sarki Yola har yanzu bai gama rubuta hukunci ba, har yanzu yana kan rubuta hukunci, wanda muka ce a tsari, a ƙa'ida, shari'ar Bature da ta Musuluncin da ake faɗa.
Daga ran da wanda ake tuhuma ya ce ya rufe case, daga lokacin alkali yake fara rubuta hukunci. To, Malam Abdul yau kwana 107 da rufe case ɗinsa. Kamata ya a ce tun daga lokacin alkali Ibrahim Sarki Yola ya fara rubuta hukunci. To, yanzu ya za a yi a ce kwana 107 har yanzu ba a gama rubuta hukunci ba? Kwana 107 har yanzu ana rubuta hukunci. Kwana 107 har yanzu ba a gama rubuta hukunci ba. Wanda kuma wannan shari'ar ta Malam Abdul kusan shari'a ce simple one. Idan muka yi la'akari, za mu ga shaidu biyu ne kaɗai aka gabatar daga ɓangaren masu tuhuma, gwamnatin jihar Kano. Shaidansu na uku expert evidence ne, shaidansu na huɗu IPO ne. Kusan abin da alkali zai analyzing, abin da shaida na farko da na biyu ya faɗa, su kawai zai zo mai doka ta ce, sashe na 380 ɗin nan na shari'a Penal Code Law, me ya ce a kan tuhumar su, kuma me suka ce. Za a zo a yi analyzing. Kusan kuma hukunci yana da segment guda biyu: akwai abin da ake cewa obiter dictum, expression by the way, akwai ratio decidendi, ma'ana reason of the decision. Kusan billahi allazi la ilaha illa huwa, idan irin wannan shari'ar ta kai 10, to a kwana 107 nan ya ci yanzu a ce an gama, an dai ayyana hukunci, an yi hukunci, an tafi appeal, a appeal ɗin ma an ci rabi ga wanda bai gamsu ba. Amma yau 3 ga watan 12 shekara ta 2022, ya kama kwana 107, kwana 107, kwana 107, amma har yanzu ba a sanar da ranar da za a yanke hukunci ba. Kamar yadda muka faɗa, normally duk alƙalai daga ran da wanda ake tuhuma ya rufe case, a lokacin wasu za su ma faɗi ranar da kowa za a bashi na ya kawo a exchanging ɗin, wato final written address, sannan a zo a yi adoption, a kuma sa ranar da za a zo a yi hukunci daga ran da ainihin wanda ake tuhuma ya rufe case ɗinsa. Amma wannan case na Malam Abdul yanzu ya kama kwana 107, amma har yanzu shiru. To, wannan zai iya zama shine dalili wanda abu ne mai kamar da wahala a ce har yanzu ana rubuta hukunci, har yanzu ba a gama wato rubuta wannan hukunci da ake yi ba. Wannan dalili wanda wannan shine abu na farko wanda zai iya zama dalili, zai iya zama amsan mu na me yasa har yanzu ba a ayyana ranar yanke hukunci ba. Abu na biyu da zai iya zama amsa shine ko dai alƙali Ibrahim Sarki Yola ya kammala rubuta hukunci kuma bai samu Malam Abdul Muhammad Nasir Kabara da laifi ba, ya wanke shi tas, to amma yana jiran umarni daga Gwamna Ganduje don sa ranar da za a bayyana wannan hukunci. To, wannan zai iya zama wato amsar tambayanmu. Wannan shine abu na biyu da zai iya zama amsar tambayarmu, me yasa har yanzu ba a ayyana ranar yanke hukunci ba. Na farko mun ce zai iya yiwuwa har yanzu Ibrahim Sarki Yola bai gama rubuta hukunci ba, yana kan rubutawa. Na biyu, ko kuma ya kammala rubuta hukuncin, a hukuncinsa ya samu Malam Abdul, ya wanke Malam Abdul Jabbar tas, amma ya tsaya yana jiran umarni da mai girma Gwamna Ganduje zai bayar na sa rana da za a ayyana ranar da za a yi hukunci. To, wannan zai iya zama dalili na biyu. Na uku, ko dai alƙali Ibrahim Sarki Yola ya kammala rubuta hukunci kuma a hukuncinsa ya samu Malam Abdul da laifi, amma ana jiran umarni daga Gwamna Ganduje don a sa ranar bayyana hukunci. To, wannan su ne wato ɗaya daga cikin abu uku da zai iya ba da amsar tambayar da muka yi, me yasa har yanzu ba a ayyana ranar yanke hukunci ba. Na ɗaya muka ce zai iya yiwuwa ko har yanzu Ibrahim Sarki Yola bai gama rubuta hukunci ba, wanda muka ce abu ne mai wahala, wanda abu ne wanda in an faɗi hakan an ce har yanzu ana rubuta hukunci ne, to abu ne wanda hankali gaskiya ba zai ɗauka ba. Ko kuma dalilin da yasa har yanzu ba a ayyana ranar yanke hukunci ba, Ibrahim Sarki Yola ya kammala rubuta hukuncinsa, ya kammala rubuta hukuncinsa, sannan a hukuncinsa bai samu Malam Abdul da laifi ba, ya wanke shi tas. To amma ana jiran umarnin da mai girma gwamna zai bayar na a sa ranar da za a ayyana wannan hukunci. Na biyu kenan. Ko kuma ya kammala rubuta hukunci, a hukuncinsa kuma ya samu Malam Abdul da laifi, to amma ana jiran umarni daga wajen gwamna Ganduje da sa ranar da za a yi hukunci. Abin da ya sa muka ce duk duniya ta ji, mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya ba da umarni a kai Malam Abdul gidan kurkuku, inda muka ce wannan ya ci karo da sashe na 6 na kundin tsarin mulkin Najeriya. To kaga a nan idan aka ce yanzu ma umarninsa ake jira, kaga ba za a ce an yi kuskure ba, ba za a ce an faɗi ba daidai ba, tunda tun farkon shari'a shi ya fara ba da umarni ga yadda za a yi, ga yadda ba za a yi ba, wanda ba daidai ba ne. Wannan karya tsarin mulki ne, targaɗa tsarin mulki ne, murɗa wuyan tsarin mulkin Najeriya ne. To shi yasa idan aka ce yanzu ma an kammala rubuta hukunci, ana jiran umarninsa ne ya bayar, to kaga ba za a ce an yi laifi ba. To wannan shine abu uku wanda ɗaya daga ciki zai iya zama amsar mu na tambayar da muka yi, me yasa har yanzu ba a ayyana ranar yanke hukunci ba. To zai iya zama ko dalili na ɗaya, har yanzu ana rubutawa, hukuncin ba a gama ba. Ko dalili na biyu, an kammala, an wanke Malam Abdul, amma ana jiran umarnin mai gwamna Ganduje a sa ranar yanke hukunci, a yanke hukunci. Ko dalili na uku, an kammala rubuta hukunci, an samu Malam Abdul da laifi, ana jiran umarnin da Ganduje zai bayar na a sa rana a zo a yanke hukunci. Dole sai an samu ɗaya daga cikin abu ukun nan, ba za a ce babu ɗaya daga ciki ba. To wannan kenan. Saboda haka abu na gaba yanzu da za mu duba shine, wato babban dalili baya ga wa'annan, wannan ƙaramin dalili ne da ya sa dole a samu ɗaya daga cikin abu uku na wanda zai zama dalili da yasa har yanzu ba a ayyana hukunci ba, yau kwana 107 da rufe shari'a, da rufe kes ɗin wanda ake tuhuma, kwana 107 amma har yanzu shiru, kwana 107 amma har yanzu shiru. To babban dalili da ya sa aka ji shiru har yanzu, yau kwana 107 ba a ce ga ranar da za a yanke hukunci ba, ba a ayyana rana ba, to babban dalili shine dalili na siyasa. Dalili na siyasa wanda tun farkon shirinmu da muka fara, yau kwana 490 daidai, na mun ta jan hankalin gwamna, mun ta jan hankalin gwamnati, wannan ranar muke jiyewa dama. Mun ta nusarwa za a zo wannan rana, za a zo wannan rana, za a zo wannan rana, tunda wannan dambarwa da ake duk duniya ta sani, ta gamsu, ba dan Allah ake yin ta ba, ba dan Annabi ake yin ta ba, ba dan Musulunci ake yin ta ba, ba dan Musulmai ake yin ta ba, ana yin ta ne kawai dan biyan buƙatun wasu mutane waɗanda suke rigima da Malam Abdul Muhammad Nasir Kabara, wanda mutum in dai mai hankali ne shi ne tsatse ne shi, ya san abin da yake. Idan da bai yadda haka ba ne, to yanzu mutum wajibi ne ya yadda cewa kawai ana yi ne don a kawar da shi, don a rufe bakinsa, don a maida shi ya zama tarihi, saboda rigimarsu da suke yi da malamai 'yan uwansa da wasu masu kuɗi da wasu sarakuna, sun rasa yadda za su yi da shi. Ganduje suka roƙi ya shigo rigimar ya tallafa musu, shine duk aka yi shirya wannan abin da aka shirya. In da mutum bai gane ba, to yanzu mutum wajibi ne ya gane. In ko mutum har yanzu bai gane ba, to in ka ce mai bai da hankali, bai da tunani, baka zage shi ba, baka kuma yi kuskure ba. Saboda haka babban dalili na biyu shine na siyasa. Shine muka ce dalili ne na siyasa, kasancewar zaɓe na shekara ta 2023 daf da daf yake da faruwa. To abin da ya sa aka ji shuru har yanzu ba a ayyana ranar hukunci ba, wato ita gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje tana tsaka mai wuya akan wannan dambarwa, akan wannan kes na Malam Abdul Jabbar. Idan yanzu zaɓe 'yan kwanaki ya rage, ya zamana abin da Bature yake cewa between a devil and the Deep Blue Sea. Shine abin da gwamnatin take ciki, shi yasa aka ji shiru har yanzu ba a ayyana ranar da za a yi hukunci ba. Me yasa? Idan yanzu dab da zaɓe aka yi hukunci aka ce an wanke Malam Abdul bai aikata laifi ba, to gwamnati tana tsoro kada malaman maja da magoya bayansu su gamu da fushinsu ranar zaɓe. Wannan kenan. Ko kuma idan aka zo aka ce an samu Malam Abdul da laifi aka hukunta shi, gwamnati tana tsoron kar ta gamu da fushin 'yan Ashabul Kahfi a ranar zaɓe. To wannan zai iya zama babban dalili wanda ya sa har yanzu aka ji shuru ba a ayyana ranar da za a yi hukunci ba, balle a zo a yi hukuncin. Muka ce dalili ne na siyasa. Kasancewar yanzu zaɓe dab da faruwa yake, gwamnati kuma ta samu kanta a tsaka mai wuya. Idan aka yi hukunci yanzu dab da zaɓe aka ce an wanke Malam Abdul ba a same shi da laifi ba, gwamnati za ta gamu da fushin malaman maja da mabiyansu ranar zaɓe. Idan kuma aka ce an yi hukunci an samu Malam Abdul da laifi an hukunta shi, gwamnati za ta gamu da fushin 'yan Ashabul Kahfi ga su nan da yawa kamar 'yan Cana, ranar zaɓe su zo su yi lugudan ƙuri'a a kada jam'iyyar gwamnati da ɗan takarar gwamna. To wannan zai iya zama dalili babba na siyasa da ya sa har yanzu aka ji shuru, aka ji shuru kamar an aiki bawa garinsu, ba a ayyana ma'ana hukunci a wannan shari'a ba. Yau kwana wato 107 da rufe kes ɗin wanda ake tuhuma. A tsarin doka kuma da ta ce kada a haura, yau kwana 65 ya rage, saura kwana 25 wa'adi ya cika, wanda sashe na 294 ƙaramin sashe na 1 ya faɗa na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 kamar yadda aka mai gyara. To a nan bisa wannan dalili na siyasa, al'umman musulmai, abinda za mu yi la'akari da shi, wato a nan gwamnati Ganduje tana so ta fake ƙarƙashin sashe na 294 ƙaramin sashe na 5 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 kamar yadda aka mai gyara, inda yake cewa a judgment delivered after 90 days of the last address will not be invalid if the delay has not occasioned a miscarriage of justice. To nan gwamnati take so ta fake da wannan sashe ɗin. Wato ma'ana kamar nan sashe na 294 ƙaramin sashe na 1 kamar ya ba da abu, shi kuma ƙaramin sashe na 5 kamar ya ƙwace. Against wannan sashen ya ce ko da an haura kwana 90 ɗin, ko da kwana 90 ɗin da aka ayyana a ƙarƙashin sashe na 294 ƙaramin sashe na 1 an haura ya wuce, to ko da an haura da kwana 10 ko 20 ko 30, yanda gashi shi ƙaramin sashe na 5 ɗin bai ma yi specifying in kwana nawa aka ƙara shine zai zama invalid, in kwana nawa aka ƙara, kawai ya bar abin saki ba ƙaidi. Ma'ana ko da wani kwana 90 ɗin aka sake ɗorawa akan wa'adin kwana 90 na farko, idan ya cika aka yi hukunci, to wannan hukuncin ba za a ce bai yi ba, sai idan za a iya nuna sakamakon wannan jinkiri na ƙarin kwanaki da aka yi bayan cikar kwana 90 na farko an samu ɓarin adalci. To in za a tabbatar da wannan, to shine hukuncin da za a yi shi bayan kwana 90 zai zama invalid, zai zama null and void, ma'ana ba za a karɓe shi ba. To sakamakon wannan dalili na siyasa wanda gwamnati take tsaka mai wuya, duk inda aka yi gwamnati tana ga za a samu matsala, tunda yanzu magana ake ta zaɓe, magana ake ta ƙuri'a, kuma ana cin zaɓe da ƙuri'a ɗaya, ana faɗuwa zaɓe da ƙuri'a ɗaya. Kuma wannan zaɓe da za a yi na shekara ta 2023 zaɓe ne wanda da alamu ka ci ka ci, baka ci ba baka ci ba. To duk In aka yi hukunci yanzu aka saki Malam Abdul, malaman maja za su yi fushi da magoya bayan su, su ƙi zaɓar jam'iyyar gwamnati da ɗan takararta. In aka yi hukunci aka hukunta Malam Abdul, 'yan Ashabul Kahfi za su yi fushi su ƙi zaɓar gwamnati da ɗan takararta. Yawwa, to shi yasa a fahimtar mu muke zargin gwamnati tana so ta yi amfani da sashe na 294 ƙaramin sashe na 5, inda ya ba da dama ko da an haura kwana 90 ɗin, in dai ba an iya tabbatar da sakamakon wannan delay da aka yi, jinkiri da aka yi, an samu ɓarin adalci ba, to ko bayan kwana nawa aka yi hukuncin, bayan kwana 90 na farko ya ƙare, ko kwana nawa aka sake ɗorawa, in dai aka gaza tabbatar da ɓarin adalci sakamakon wannan ƙarin da aka yi, ko kwana 90 ɗin ko kwana 100 ko kwana ma nawa ne, tunda sashen bai specifying ba, ya saki abin. Yawwa, saboda haka gwamnati tana son ta fake da wannan sashe ɗin. Idan aka fake da shi, ma'ana to a nan kasancewar wato it is difficult, if not impossible, to establish a miscarriage of justice after 90 days of the last address lapses in Malam Abdul Jabbar's case, taking into account the nature of the offense in question being a capital one and the non-bailable per se. Wato kasancewar ko da an haura kwana 90 a wannan shari'a ta Malam Abdul Jabbar, kamar yadda sashe na 294 ƙaramin sashe na 5 ya faɗa cewa sai in an iya tabbatar da ɓarin adalci sakamakon ƙarin da aka yi, shine hukuncin da za a yi ba zai zauna ba, ba za a karɓe shi ba. To kasancewar a shari'ar Malam Abdul Jabbar yana da wahala a iya tabbatar da wannan miscarriage of justice ɗin ko da an ƙara wani kwana 90 ɗin, ko da an sake ƙara wani kwana 90 ɗin. Me yasa? Saboda taking into account the nature of the offense in question being a capital offense and a non-bailable in nature. Dama usually abinda za a iya dogaro da shi a ce an yi ɓarin adalci a wannan shari'a shine a ce ci gaba da riƙe shi Malam Abdul a gidan kurkuku, an ƙi a bada belin shi, an ƙi a sake shi, sai a ce to ai laifin dama ba a bada beli ordinarily, laifin kuma is capital in nature. To wannan shine dama abin da za a iya kawai la'akari da shi ko da nan gaba a ce an sake ƙara wani kwana 90 ɗin baya ga na farko wanda doka sashe na 294 ƙaramin sashe na 1 da ya ce a yi hukunci cikin kwana 90. To ko da an haura aka zo aka ƙara wani kwana 90 ɗin, aka sake ƙara wani kwana 90 ɗin, to abu ne mai wahalar gaske ka iya tabbatar da miscarriage of justice a wannan case na Malam Abdul Jabbar, kasancewar laifin da ake zargi is a capital, sannan kuma laifi ne which is non-bailable. Sannan za ka iya wato tabbatar da miscarriage of justice ne dama ta hanyar a ce an ƙi a sake shi, an ƙi a bada belinsa, an ci gaba da riƙe shi yau kwana 500 a gidan kurkuku. To wannan da shi za a iya kafa hujjar an yi miscarriage of justice. To idan aka kuma taso da wannan magana, sai a ce to ai laifin dama ba a bada beli, laifi ne is capital. To kaga anan zai yi wahala ko da nan gaba gwamnati ta ƙara kwana 90, ta sake ƙara wani kwana 90 ɗin, ba a faɗi ranar hukunci ba, zai yi wahala a samu gaɓar da za a fake da ita, da za a riƙe ta, ko da bayan wani kwana 90 ɗin suka yi hukunci, a tabbatar da miscarriage of justice ɗin. To gwamnati sai take son ta maƙale a ƙarƙashin wannan sashe na 294 ƙaramin sashe na 5 ɗin, ya zamana sakamakon zaɓe ya gabato, sakamakon kuma duk hukuncin da za a yi zai zama wa gwamnati, wato gwamnati ba za ta ji daɗinsa ba, tunda kowane ɓangare suna da jama'a. Can ɓangaren malaman maja da almajiransu suna nan, ɓangaren Malam Abdul dama duk duniya ta san ga yadda suke da yawa. To duk hukuncin da za a yi, kasancewar zaɓe dab yake da faruwa, gwamnati ba za ta ji daɗin abin da zai faru ba. Kowane ɓangare za su yi fushi su ƙi zaɓar gwamnati da jam'iyyarta da ɗan takararta. To a nan abin la'akari a nan, abin da za a duba a nan.
Wannan babban dalili na biyu na siyasa. Wato Gwamna Ganduje, abinda gwamnati za ta iya yi a nan shine, abinda gwamnati za ta iya yi a nan shine, gwamnatin Ganduje, sakamakon wancan sashe na 294 ƙaramin sashe na 5 da ya ce ko da an haura kwana 90 bayan gabatar da bayanan ƙarshe, ko da an haura an ƙara wani 90 ɗin, an ƙara wani 90 ɗin, an ƙara wani 90 ɗin, sannan aka zo aka yi hukunci. To wannan sashe na 294 ƙaramin sashe na 5, sai wato wanda kusan wato zaka ce wanda suka rubuta tsarin mulkin Najeriya nan ma gaskiya bai kamata ma su kawo wannan sashe, ƙaramin sashe na 5 ɗin ba, saboda kamar ya rusa wancan ƙaramin sashe na ɗaya. Shi ƙaramin sashe na ɗaya ya ce lalle ai hukunci kada a haura kwana 90, abin da ya ce. Shi kuma wannan ƙaramin sashe na 5 ya ce eh kai, ko da an haura ɗin ma an ƙara, an ƙara, maimakon ma a nan ɗin ya ce ma kada a ƙara ya wuce sati ɗaya ko sati 2, kawai sai ya bar abin. Ma'ana ko wani kwana 90 ɗin aka ƙara, aka sake ƙara wani kwana 90 ɗin, to idan ba a iya tabbatar da an samu wato zalunci ko barin adalci sakamakon wannan ƙarin da aka yi ba, to ko bayan wani kwana 90 ɗin sau biyu sau uku aka ƙara, aka zo kuma aka yi hukunci, to wannan hukuncin zai tsaya, za a yadda da shi sai in an tabbatar da an yi samu miscarriage of justice. Inda muka ce a wannan shari'a ta Malam Abdul Jabbar abu ne mai wahala sakamakon wani ƙari da za a yi ka nuna cewa an samu miscarriage of justice ɗin, kasancewar nature of the offense ɗin da kuma cewa offense ne which is non-bailable. To a nan sai gwamnati za ta fake da wannan sashe na 294 biyar cikin baka. Ma'ana sai gwamnati a nan za ta jinkirta faɗar ranar hukunci da yin hukuncin har sai ta ga abin da zai wakana a zaɓen gwamna da za a yi na jihar Kano. Wannan shine abin da zai iya faruwa, shine kuma abin da muke zargi, abin da ya sa aka ƙi a ayyana ranar da za a yi hukunci. Ma'ana gwamnati za ta fake, za ta shiga ƙarƙashin sashe na 294 ƙaramin sashe na 5, tunda ya ba da dama ko an ƙara ba matsala. To gwamnati idan yanzu kafin zaɓe ta sa Sarki Yola ya yi hukunci ya wanke Malam Abdul Jabbar, malaman maja za su yi fushi su ƙi zaɓen ɗan takarar gwamnati da jam'iyyar gwamnati. Idan aka ce a wanke, a tabbatar da laifi akan Malam Abdul Jabbar, 'yan Ashabul Kahfi za su yi fushi su ƙi zaɓen gwamnati. To gwamnati sai ta samu wani waje da za ta maƙale. Bari ba za a ayyana hukuncin ba sai mun ga yadda zaɓe zai kasance. Sai mun ga yadda sakamakon zaɓen gwamna zai kasance. To a nan ɗayan abu uku ne shi ma zai faru. A nan ɗayan abu uku ne zai faru. Na farko, idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ƙarƙashin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya ya ci cikin wato Allah ya ƙaddara ya ci zaɓen gwamna, to za a umarci alƙali Ibrahim Sarki Yola da ya ayyana hukunci ya kuma tabbatar da laifi akan Malam Abdul Jabbar Muhammad Nasiru Kabara. Saboda me? Saboda dama tsoron da ake na faɗuwa zaɓe ne, to an ci zaɓen. Na farko kenan. Idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ƙarƙashin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, Allah ya ƙaddara ya ci zaɓen gwamna a Kano, to za a umarci alƙali Ibrahim Sarki Yola da ya ayyana ranar yin hukunci ya kuma tabbatar da ya samu Malam Abdul Jabbar da laifi a kuma hukunta shi, saboda dama tsoron da ya sa aka ƙi faɗar ranar hukuncin don kar a faɗi zaɓe ne, to an ci zaɓen. Abu na farko kenan. Ko kuma na biyu, idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ƙarƙashin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, Allah ya ƙaddara ya faɗi zaɓen gwamna, To nan ma za a umarci Alƙali Ibrahim Sarki Yola da ya ayyana ranar da zai hukunci ya kuma tabbatar da laifi akan Malam Abdul Jabbar, saboda dama tsoron da ake na faɗuwa zaɓe ne, to an faɗi zaɓen. Na biyu kenan. Ko kuma na uku, idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, Allah ya ƙaddara ya faɗi zaɓe, to a nan sai a ƙi sa ranar da za a yi hukunci, a ƙi yin hukuncin, sai a gadarwa da wanda zai gaji Gwamna Ganduje a kujerar gwamnan jihar Kano, shi idan ya zo ya san yadda zai yi da shari'ar. Wannan shine abin da zai iya faruwa. Wannan shine abin da zai iya faruwa, dalili na siyasa mai ƙarfi da ya sa yau kwana 700, kwana, sorry, kwana 107 da closing da shi Malam Abdul Jabbar ya yi na case ɗinsa, an ƙi a faɗi ranar yin hukunci balle a yi hukuncin. To babban dalili na biyu, mun ce magana ce ta siyasa. Kasancewar tsarin mulki ya bi bayani, sashe na 294 ƙaramin sashe na 5 ya ce ko an huce kwana 90 ɗin nan ba matsala in dai ba a iya tabbatar da ɓarin adalci ba. Wanda kuma wannan shari'a ta Malam Abdul Jabbar, sakamakon jinkiri da riƙe shi a gidan kurkuku, ba za ka iya tabbatar da wannan miscarriage of justice ɗin ba. Abu ne wanda zai yi wahala, kasancewar offense ɗin is capital, offense ɗin is non-bailable. To gwamnati za ta fake da wannan ƙaramin sashe na 5 ɗin, ai ta jan shari'ar, ai ƙara kwana 90 ɗin har zuwa bayan zaɓe, sai ta ga a sakamakon zaɓe me zai nuna. Idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ɗan takarar gwamna Ganduje, ya Allah ya ƙaddara ya ci zaɓe, to za a umarci kawai Ibrahim Sarki Yola ya ayyana ranar hukunci ya kuma tabbatar da Malam Abdul Jabbar ya aikata wannan laifi, saboda a wannan lokaci tun da dama tsoron da ake ji na faɗuwa zaɓe ne, to ba a faɗi ba, an ci zaɓen. Ko kuma idan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ci zaɓen ko kuma ya faɗi zaɓen, to za a sake umartar, sai a umarci Ibrahim Sarki Yola da ya ayyana ranar hukunci, a yi hukuncin. Dama tsoron da ake na faɗuwa zaɓen ne, to an faɗi, sai me? Ko kuma na uku, idan Gawuna Allah ya ƙaddara ya faɗi, a ƙi ayyana hukuncin, gwamnan da ya ci in ya so shi ya zo ya gaji shari'ar Malam Abdul Jabbar ɗin, ya san yadda zai da ita. Su dai ba su suka yi hukunci ba, ba su kuma za su ce sun sake shi ba, misali. To wannan shine a hasashenmu, a hangenmu, yana ɗaya daga cikin dalilai da suka sa lallai aka ƙi, har yanzu an ƙi a sa a yi wannan hukunci. Wanda daga ƙarshe abin da za mu yi la'akari da shi a nan, abin da za mu yi la'akari da shi a nan, kamar yadda muka faɗa, wato za mu ga, wato anya mai hankali zai iya tambaya, anya, anya wato Gwamna Ganduje yana son Gawuna ya ci zaɓen gwamna a jihar Kano? Anya Ganduje ba baƙin ciki yake wa Gawuna ya zama gwamnan jihar Kano ba? Anya ba maƙarƙashiya ake yi wa Gawuna don ya ci zaɓe a Kano ba? Sakamakon irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, wanda duk duniya ta san 'yan Ashabul Kahfi, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a zaɓen gwamna da za a yi a Kano, duk ɗan takarar da Ashabul Kahfi suka sa ƙuri'a shi zai zama gwamna. Saboda a yanzu a halin da ake ciki a ƙasa akwai ƙuri'a ta kai 670,000 da wani abu wanda aka iya tantancewa ta 'yan Ashabul Kahfi. To a nan sai mai hankali ya tambaya, anya so ake Gawuna ya ci gwamna? Anya ba baƙin ciki ake mai ba? Anya ba maƙarƙashiya ake mai ba? Zaɓe dai za a yi shi, kuma zaɓe ne ka ci ka ci, baka ci ba baka ci ba. To wannan shine a gurguje, a dunƙule, a cure, inda muka ce shiri ne dama na wato na ƙwarya-ƙwarya da zami Wanda a gurguje za mu yi shi. Dalilin da yasa har yanzu gashi an ƙi a yi sa ranar da za a yi hukunci, inda muka faɗi, muka yi tambaya me yasa har yanzu ba a sa ba. Amsar tambayar muka ce ɗayan abu uku ne. Ko dai har yanzu Alƙali Ibrahim Sarki Yola yana rubuta hukunci bai gama ba, wanda yau kwana 107 kenan, wanda daga ran da aka rufe shari'ar wanda ake tuhuma ya rufe kes ɗinsa ya kamata a fara rubuta hukunci. To wannan zai iya zama dalili. Ko kuma Ibrahim Sarki Yola ya rubuta, ya kammala, ya gama rubuta hukunci, amma yana jiran umarnin gwamna ya ba shi dama a faɗi ran da za a faɗi sakamako, kuma ya tabbatar bai samu Malam Abdul da laifi ba. Ko kuma ya kammala ɗin ya samu Malam Abdul da laifi dai ana jiran umarnin gwamna. Dole ɗaya daga cikin abu uku nan ya zamana shine yasa har yanzu ba a ayyana ranar da za a yi wannan hukunci ba, wanda mun faɗa saura kwana 27 ya 25 ya rage wa'adin kwana 90 ya cika, wanda wa'adin zai cika ran 28 ga wannan wata na 12 da muke ciki. To wannan shine dalili na farko. Sai muka ce dalili na siyasa kuma, babban dalilin da ya sa na siyasa ne wanda ya sa har yanzu aka ƙi a faɗi ran da za a yi hukunci a zo a yi wannan hukunci, wanda shi muka yi bayani yanzu na siyasa ɗin. To wannan dai shine halin da ake ciki yau 3 ga wata 12 shekara ta 2022, kwana 65 kenan daga bayanin wato ƙarshe da kowane ɓangare na shari'a suka yi. Ya rage saura kwana 25 wa'adin kwana 90 ya cika, wanda wa'adin zai cika ranar 28 ga wannan wato wata na 12 da muke ciki, inda kuma muka faɗi gwamnati a hasashenmu, a hangenmu, tana so ta fake ta shiga ƙarƙashin sashe na 294 ƙaramin sashe na 5, inda ya ba da dama ko an haura kwana 90 ɗin babu matsala. Saboda haka kasancewar zaɓe ya gabato, gwamnati za ta da gangan a jinkirta wato yin hukuncin sai ta ga halin da za ta tsinci kanta a zaɓe. In Allah ya sa ta ci zaɓe, to a ba da umarni a tabbatar da laifi akan Malam Abdul a hukunta shi, tunda dama tsoron faɗuwa zaɓe ake, to kuma an ci zaɓen. Ko kuma idan ɗan takarar gwamna bai ci zaɓen ba, nan ma a ba da umarni a hukunta Malam Abdul, tunda dama tsoron faɗuwa zaɓe ake, to an faɗi zaɓen. Ko kuma ɗan takarar gwamna bai ci zaɓen ba, a ƙi hukunta, a ƙi bayyana ranar hukuncin da hukuncin, a bar gwamnan da zai gaji Ganduje ya zo shi ya gaji shari'ar Malam Abdul ya san yadda zai da ita. To zai ɗaya daga cikin abu ukun nan dole shi ma ya zama na dalili na siyasa da ya sa har yau aka ƙi a ayyana ranar da za a yi hukunci a wannan shari'a ta Malam Abdul Muhammad Nasir Kabara. Daga ƙarshe muna cewa mai hankali shi yake gane furfurar tinkiya, furfurar wato a tinkiya. Saboda haka a nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai mun sake haɗuwa. Naku Honorable Barista Hashim Hussein Hashim Fage.